Abin ba zai yiwu ba.
Ha? Oh. Shi yasa dama yake ta iya shegensa, wannan ne dama ya ɗaure mai gindi, har wani alkawari kuka yi, ba za ka karya mai alkawari ba. To billahi lazi ni kuma sai na karya wannan alkawarin. Kwarai kuwa.
Mai laya, mai laya, mai laya.
Duk wannan tsiyar, duk wannan shigantakar ka ja mana ita.
Ranka ya daɗe.
Duk kai ka kawo mana wannan gundumurkin banzan gundume man wofi, gundume man katan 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 kauye. Kana ganin shi ba gidaje, soko kamar gaske ina cutar mutane. Kai ka nuna shi kace ɗan uwanka. Kuma duk garin nan waye bai san ka ba san kira? Waye bai san ka ba? Ko dan ka ki gadan uban naka san eh kuwa da yin san kira. Saboda mun san asalin ku ba daga fafar gora kuka koma san kira kuka koma roƙo, amma muka haƙura muka zauna da ku lafiya lafiya babu komai. Amma yanzu gashi nan ka koma haɗa kai da wani gundume man banza gundume man wani kuna cutar mutane. To wannan yarinyar ta kawo ƙara, shine nace a kirawo ka ka ji daga bakinta abin da ta faɗa mana, ta maimaita ka ji da kunnenka. Maimaita masa.
Ranka ya daɗe, ni dai adashe ne na kafa. Bawan Allah nan ya ce kwasar farko yake so tun daga ta farko har zuwa da ta 10 abin da ya tafi 40. Ranka ya daɗe, ni kuma na ce masa kwasar farko fa kafin alƙalami ne na uwar adashe ne. Ya ce to ba matsala, daga ta biyu abin da ya kai ta 40 yana so. Ranka ya daɗe, din da ya zo ya tattara ne ya ɗebe ya ɗauke jaka ya tafi. Ban ƙara ganin shi ba. Ranka ya daɗe, yanzu ni fa da kake gani na nan fa. Wallahi ba a hayyaci na nake ba, jiya jiyan nan na dawo daidai. Don haka yanzu ni dai kawai zuwa ne a kwatan min haƙina.
Harka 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 da zalunci a ciki. An tattara mutane an zalunce su, sun tattara kuɗin su an kwashe. Yaushe za a samu kwanciyar hankali? Ke bari in faɗa miki. Malamai suna ta faɗakarwa, suna ta faɗa, mu masu wakilan jama'a muna faɗa, muna cewa zalunci ba da amfani. Bar ganin an baka kujera muƙami ko ta shugaban ƙasa ko ta gwamna ko kwamishina ko waye kai, ka riƙe muƙami aka baka dukiyar jama'a ka riƙe, ka riƙa zaluntar mutane kana cin abin haƙƙinsu. To wallahi tallahi Allah ya yi gaskiya ya ce ba za ka zauna lafiya ba. Sai dai mun san cewar za ka iya sayan gidan da kake so, ka hau jirgi ka je yawo inda kake so, ka sa babban riga, ka hau motar da kake so, ka auri matar da kake so, amma wallahi in dare yayi ba ka yi bacci ba sai ka sha ƙwaya. Ba yadda za a yi haƙƙin jama'a yana kanka, wai ka zauna lafiya.
Gaskiya ne yalla.
Ah!
Gaskiya ne.
To ana wannan tashin hankali. Malamai suna wa'azi, kowa ina wa'azi ana ji, in ke banda ma Allah sa ke tauje na ce a samu haka.
Eh?
In hannuna?
Eh?
Ah? To gundume mun banza wallahi in ba mu same shi ba kai za mu kama kuma sai ka biya hakkin mutane.
Yanzu dai abin da za a yi yalla bai. Shi wannan ya mana bayanin a ina ya kamata mu samu wannan gundumurke.
Gundumurke babban gunki ina za a samo shi?
Yalla bai. Ni dai ba ni da wata cikakkiyar alaƙa da shi, illa iyaka ni yayansa. Ƙwarai kuwa. Don haka wannan baiwa Allah damar da na je sanda na je zan mai faɗa a gidansa, sai na muka haɗe ta ƙofar gida. A tana a ɗimauce ta gaza ma ta min bayanin me ya kawo ta gidan. A hargitse na ganta. Don haka
Kai da Allah ya mana shi. Yalla bai, wannan bakin su ɗaya daga gani. Tare suke raba wannan kuɗaɗen da yake kwatawa a hannun jama'a.
Ai daga ganin fuskar wannan ta azzalumai ce. Tun da kai irin fuskar su mage su damusa. Eh, wallahi za ka yi zalunci.
Yalla bai, Ni fa yalla bai, ko a an san min haƙina ko in je in bi haƙina inda zan bi haƙina.
Round face ne.
A ke tun da kin kawo magana gaban yalla bai.
kin zo guri Yawwa kuma ta waje na?
Ranka ya daɗe.
Ta waje na ci fa.
A duba wannan abu. Kaddan an ga mace ta kawo ƙara. Ba ina raina fada bane yau. Amma dai a duba abun nan, abin da na faɗa ni ma. Gaskiya nake faɗa.
Eh,
Ni ma a nan na yi yallaɓai akan ya daina abin da yake yi. Yau da gona da garinsa aƙalla sati.
Zancen banza.
Yalla bai.
Na'am.
Anya ba hukuma za mu kira wannan ta tafi da shi
Akwai hukuma da ta wuce ni?
Shine.
Ai duk inda aka samu taɓarɓarewar tsaro kenan a rayuwa. An bar hukunci an ɗauke shi daga hannun masu unguwanni da dagatai.
Da wakilan jama'a.
Wakilan jama'a.
Ai mu ne muka fi kusa da jama'a. Duk irin wannan hukuncin mu ya kamata a bari mu kora mutum. Da an muka kama ɓarawo sai mu ɗaure shi a gindin bishiya da sassafe da asuba mu zuba masa ruwa, mu masa bulala, mu tara mutane kowa ya ganshi abun kunya.
Gaskiya ne. Eh, yana jin kunya.
Sai ka ga ya daina.
Ba zai ƙara yi ba. Eh.
Yallaɓai, ni fa da shawara aka ban, aka ce in tafi.
Da.
Wai caji office, na ce a'a, ni gurin ranka ya daɗe zan.
Wannan wurin 'yan takarda ne.
To.
Kuma in banda ma dai Allah ya kawo irin wannan tsautsayi. Lokacin da aka kawo bokon nan a mangala jakuna aka kawo su ƙofar gidanmu. Kakana fitinannen kakan nan nawa. Ya girka sa ni a cikin buhun a cikin rumbu. Ina birgima akan dawa wai kan nai boko. Gashi wannan shashashan ya zo yana wahalar da ni.
Haka ba ne.
To menene?
Allah bai ya kake ce ma haka? Kar ka manta ba, duk komai da yake cikin fadan nan ni nake tafiyar da shi. Takaddunka ni nake sa hannu.
To amma me kake cewa akan wannan? Ina cewa hannuna ne, kana cewa hannunka ne.
Ai ni na
Wallahi in ka shiga hannuna, in baka bar hannuna baka faɗa hannuna, Allah zaka sha wuya.
Ai yalla bai, na ga duk wacce ta zo yake ce hannunka ce.
To ba ta
Kuma harkan nan tare muke yin ta. Eh?
To kai baka kula.
Ni dai yallaɓai.
Yanzu kin gane yalla bai abin da za a yi. Ta je tunda kin kawo wannan magana gaban yalla bai. Yalla bai zai zo har gida ya same ki. Yawwa.
Zan zo.
Eh, zai zo.
Da jakar.
Zan zo da ko ba komai a cikin zan zo da jakar.
Yalla bai zai zo miki da komai da Zai zo.
Yallaɓai.
Na'am.
Haƙƙin mutane kullum zandi ake min a ƙofar gida.
To kin cakin mutane ake zauna lafiya?
Tunda yalla bai ya ce miki zai zo, zai zo. Yalla bai, sai ka je gida ka ƙara masa sa mata bayani. Ya kamata ka dinga kowanne bayani a gaba a fada.
Zan turo ɗan wanka.
Yawwa.
To yallaɓai.
In ma ban zo ba ɗan wanka zai zo.
Me za a girka maka?
Baiwar Allah.
Eh.
Ai na san kin iya cin.
Ai maka ɗan wake.
A'a, ba akwai gurji ba.
Eh.
Ai mun kwaɗan gurji. A sa tumatir.
Bari in aika a siyo kuli-kuli.
Kenan.
Yawwa.
To yallaɓai, sai ka shigo. Ina da Eh.
Amma bai zo ba, ni zaki gani.
To ba komai.
Yawwa.
Ka san ina yaro.
Eh.
Ai kirari ake mun.
Eh.
Ana ce mun maye cinye mutum da safe a ganshi har da jambaki ɗaya. Uwa. Ni ka gaisa da ni har ka tada tafa.
Ranka ya daɗe.
Gaggen gora. Kai tashi ka tafi.
To shi wannan
Ni tashi tafi. Za mu zo har gida.
Tashi ka tafi, za mu neme ka.
Yanzu shikenan.
Za mu neme ka.
Wai shikenan.
Za mu neme ka. Za mu neme ka.
Ai idan bai fito ba daga nan hajjarin zaka je.
Eh.
Har kurkuku.
Ranka ya daɗe.
Waye rantsi da Allah sai ka je.
Tashi ka tafi.
Waye rantsi da Allah sai ka je. Dan dankuta.
Tashi ka je. Tashi ka je.
Munafikin banza.
Yawwa.
Allah ya
Maza.
Kullun ga kanan kawan ba gidaje.
Yawwa.
Ashe kuma macuci ne kai.
Yawwa.
Ranka ya daɗe.
Je ka kawai, je ka.
Ah! Kai. Yaro Allah ya taimaki dangin matarka. Allah ya taimaki dangin matarka. Allah ya kara ka ta ko ina.
Bara mu bayan wata.
Mai laya.
Mugurji ne.
Mai laya.
Yawwa dan Hausa.
Da ya sa a bakinsa za ya karɓe mota, da ya sa bakinsa za ya karɓe maka canji. Shawara ba ya son ɗaukar ta. Ɗan uwansa bai jin maganarsa. Matarsa bai jin maganarta. Ga mutan gari ya dame su. Mai garin ga bai jin maganarsa. Yara suna jin tsoron shi. Mata suna jin tsoronsa. Samari suna jin tsoronsa. Jama'a suna gudun halayensa. Mai laya. Haba. Mai laya, ka ji tsoron Allah. Mai laya, ka gyara duk halayenka. Mai laya, lokaci za ya gure ma. Mai laya, ka daina cutar al'umma. Mai laya, kuɗin adashi ya dafe. Mai laya, baya jin tsoron Allah. Mai laya, baya jin tsoron Allah. A'a. Eh, eh, ah, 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 eh, eh, ah, ah, la, la, oh, ah, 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 mai laya. Cuta ta ɗauki cuta.